Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa fadar White House ta ce shugaba Trump ne kaɗai ya san shirinsa game da Iran, bayan wa'adin da ya ɗibar wa ƙasar zai zo ƙarshe a cikin sa'o'i masu zuwa. Rasha da China sun ki amincewa da wani daftarin doka da ya nemi a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen sake buɗe mashigin Hormuz. A Najeriya, mahaifin wata yarinya mai shekara 14 da aka kashe a sanadin harbin bindiga a jihar Borno ya nemi rundunar sojin ƙasar ta gudanar da bincike kan lamarin.
Abun ya faru ne ranar Asabar da kaman ƙarfe 10 na safe. Tana cikin gida, ta fito daidai wajen kicin sai aka ji ta ta faɗi. Fatima Jibril Khalil, 14 years old, yarinya karama ne mai hankali.
A jamhuriyar Nijar, wasu ƙungiyoyin makiyaya sun nuna damuwa akan yadda ake samun rikici tsakanin manoma da makiyaya a lokacin damina.
Wurin ne ake samun matsaloli, kamar wasu suna son su yi noma a cikin wurin makiyaya kuma suna son su hana. Kenan kullum ana kama makiyaya suna kawo ƙare-ƙare, suna kusa su yi fara ɗan noma a zo a yi ƙaransu a kawo su jandarmeri a yi ta sin wahala.
Muna kuma tafe da rahoto kan hukuncin ɗauri da wata kotu a Najeriya ta yanke wasu mutane kan laifukan da suka shafi kasancewa 'yan ƙungiyar Boko Haram. Amma sai bayan an sha labarun duniya daga wato Ahmed Kabo Idris.
Fadar White House ta ce Donald Trump ne kaɗai ya san shirinsa game da Iran bayan barazanar da ya yi cewa a daren nan za su kawo ƙarshen tarihin ƙasar matuƙar Tehran ba ta amince da yarjejeniyarsa ba. Sabon wa'adin da shugaban ya baiwa Iran na sake buɗe mashigar Hormuz ko kuma ta fuskanci lalata a yawancin muhimman cibiyoyinta zai ƙare cikin sa'o'i kaɗan masu zuwa. Tuni dai Amurka ta sake kai wasu jerin hare-hare kan wuraren soja a tsibirin Kharg.
Those power plants are actually feeding hospitals,
Wakiliyar BBC ta ce tashoshin lantarki da aka kai wa hari su ne suke samar da wutar lantarki a asibitoci da makarantu da kuma gidajen dattawa da suka dogara a kai. Rundunar juyin juya halin Iran ta yi barazanar mayar da martanin hare-hare da zai ƙetare yankin Gabas ta Tsakiya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sojojin ƙasarsa sun kai hare-hare kan layukan dogo da gadoji a Iran. Da fari dai rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi fararen hula a Iran ɗin da su guji tashoshin jiragen ƙasa da layukan dogo a yau. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-hare kan sassa wato kan sassan gadoji guda takwas da rundunar sojin Isra'ila wato rundunar sojin Iran ke amfani da su wajen jigilar makamai da kayan yaƙi. Kafafen watsa labaran an kai hari kan wata gadar jirgin ƙasa a Kashan, inda aka kashe mutum biyu, sa'annan aka kai hari kan wata gada ta daban kusa da birnin Qom. Ƙasashen China sun zaɓi ƙin amincewa kan wani ƙudiri na ta Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gabatar domin buɗe mashigar Hormuz. An sassauta batutuwan cikin ƙudurin wanda ƙasashen yankin Larabawa suka gabatar domin ƙara samun damar amincewa da shi. Ƙudurin ya ƙarfafa su yi amfani da hanyoyin da suka dace domin buɗe muhimman mashigar ruwan. Tun da farko dai ƙasashen Gulf na son a ba da izinin amfani da ƙarfin soji domin baiwa jiragen ruwa damar wucewa ta wajen. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dakarun sojin Isra'ila sun gargaɗi dukkan jiragen ruwan da ke tsaye ko zirga-zirga a kudancin Lebanon da nufa arewaci nan take, wani batu da ke alamta yiwuwar kai hari nan kusa. Mai magana yawun rundunar sojin Isra'ila ya ce ayyukan ƙungiyar Hezbollah na jefa jiragen ruwa a yankin, yana mai cewa dole ne sojoji su ɗauki mataki a matsayin martani.
Israel has issued warning after warning for hundreds of thousands.
Wakilin BBC ya ce tuni dai Isra'ila ta fitar da jerin umarni ga mazauna kudancin Lebanon da su bar yankin. Tana mai cewa kusan mutane 600,000 ba za a bari su koma gidajensu ba har sai an kawar da ƙarfin Hezbollah na kai hari arewacin Isra'ila gaba ɗaya.
Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta buɗe binciken ladabtarwa kan hukumar ƙwallon ƙafa ta Spaniya sakamakon waƙoƙin nuna ƙiyayya ga musulmi da kuma wariya da aka rera yayin wasanta da Masar a makon da ya gabata. Gwamnatin Spaniya da kocin ƙasar da kuma tauraron ɗan wasan tawagar Lamine Yamal sun yi Allah wadai da irin waɗannan waƙoƙi. Haka kuma 'yan sandan Spaniya sun fara nasu binciken washe gari bayan kammala wasan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta madalla, a gaida Ahmad Kabo Idris wanda ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, Rasha da China sun ƙi amincewa da wani ƙuduri da aka gabatar a zauren kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya shafi ƙasashen yankin Gulf, wanda ya nemi a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen sake buɗe mashigin Hormuz. Ƙasashe 11 ne suka kaɗa kuri'ar amincewa da ƙudurin, yayin da wasu mambobin kwamitin waɗanda suka haɗa da Pakistan da Colombia sun ƙauracewa kuri'ar da aka kaɗa. Ga rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana.
Bayan shafe makonni ana tattaunawa, an rage wasu matakan da ke cikin daftarin, musamman a sashe na shida wanda ya bada ikon amfani da ƙarfin soji. Inda a yanzu aka ba ƙasashe damar amfani da duk wasu hanyoyi da suka kamata na daban wajen kare kai. Ministan harkokin wajen Bahrain Dr. Abdullah bin Rashid Al-Zayani ne ya jagoranci taron. Da yake jawabi kafin a kada ƙuri'ar, ya shaida wa mambobin majalisar cewa babu wani sabon abu a daftarin, amma kuma wani muhimmin mataki ne da zai maido da Iran kan abin da ya dace ta yi. Ya ce idan majalisar tsaron ta gaza ɗaukar mataki game da amfanin hanyoyin ruwa a matsayin makamin, zai haifar da mummunan sakamako ga duniya. Amma za a iya amfani da wannan damar a yanzu a sauran hanyoyin ruwa na duniya. Ƙasashe 11 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa, inda mambobin majalisar biyu, Pakistan da Colombia, suka ƙi kaɗa ƙuri'a.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, a yau ne wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin ƙasar, ta yanke wasu mutane da dama hukuncin ɗauri da ya kama daga shekaru 10 zuwa 40 a gidan yari kan laifuka daban-daban da suka shafi kasancewa 'yan ƙungiyar Boko Haram da kuma ayyukan ta'addancin. Wato ayyukan ta'addanci. Mutanen da aka yanke wa hukuncin su haɗa da masu hidimar samar da kayan abinci da sauran kayan bukatun yau da kullum da kuma canjin kuɗaɗen waje ga 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Hukunce-hukuncen da mai shari'a Binta Fatima Nyako ta babbar kotun Abuja ta yanke sun hada da ɗaurin shekara 40 da aka yankewa Hamatu Madu, wani babban mai samar da kayan abinci ga 'yan ƙungiyar Boko Haram. Ya kuma amsa a gaban kotun cewa ya riƙa samar da kayan abinci da bayanan sirri ga 'yan ƙungiyar a wasu tuhume-tuhume huɗu da aka yi masa. Tun da farko dai kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara goma goma akan kowanne daga cikin tuhume-tuhumen huɗu, amma kuma aka mayar da gudanar wa'adin ɗaurin na shekara 40 a lokaci guda. Wato gaba ɗaya za a zartar da hukuncin na shekara 40 ɗin ne cikin shekara 10, kamar yadda lauyoyin wanda ake ƙara suka buƙata. Kotun ta kuma yankewa wani mai suna Isa Ali hukuncin ɗaurin shekara 10 bisa alakarsa da ayyukan ta'addanci a jihar Borno bayan da ya amsa laifukan da aka tuhume shi kansu. Sai dai ɗaurin na shekara 10 zai fara ne tun daga lokacin da aka kama shi shekara 3 da ta gabata, wato za a ɗebe waɗancan shekaru 3 kenan daga goman da zai yi a gidan maza. Mai shari'a Binta Fatima Nyako ta sami wani mai suna Awali Bello da laifi kuma ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 10 akan kowanne daga cikin tuhume-tuhume biyu da aka yi masa bisa taimakawa ayyukan ta'addanci ta hanyar musayar kuɗaɗe. Shi ma kuma hukuncin ɗaurin nasa na shekara 20 zai gudana ne cikin shekara 10 a lokaci guda. Bayan haka babbar kotun tarayyar da ke Abuja ta sami wani mai suna Shehu Bukar da laifin alaƙa da ƙungiyar Boko Haram ta hanyar satar shanu da kuma sayar da awaki ga ƙungiyar. Ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 20 a Jarun, wanda zai fara aiki tun daga ranar da aka kama shi.
Rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed kenan. Ta rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da bincike kan wani lamari na harbin bindiga ba kakkautawa da ya sanadin mutuwar wata yarinya 'yar shekara 14 a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Rundunar ta ce an kama mutum biyar da ake zargi da hannu Wajen yin amfani da makamai ba bisa ka'ida ba a lokacin da al'amarin ya faru. Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Lauyoyi da masana shari'a sun yi Allah wadai da wannan kisa da suke zargin jami'ar JTF ƙarƙashin jagorancin sojoji ne suka aikata. Yayin da ake fafutukar zakulo waɗanda suka tafkata asar, mahaifin marigayiyar Dr. Jibril Khalil na ci gaba da zama kokin wannan babban rashi. Cikin yanayi na alhini, Dr. Atam Khalil, ƙani ga mahaifin yarinyar, ya yi jawabi inda ya buƙaci mahukunta su bi musu haƙƙin jinin ɗiyarsu da aka zubar.
Abun ya faru ne ranar Asabar da kaman ƙarfe 10 na safe. Tana cikin gida, cikin nan quarters na UMTH. Ta fito daidai wajen kicin sai aka ji ta ta faɗi. Kanta yana jini. Fatima Jibril Khalil, 14 years old, second daughter wajen babanta. Yarinya karama ne mai hankali da ilimi da ambitions, tana so ita ma ta zama likita kamar babanta, kamar kawunta. To duka wannan buri nata na rayuwa, duk wannan hatsari da ya faru an katse mata shi. So irin wannan abubuwan suna faruwa da yawa. Ya zo ya zama kamar al'ada. Ana aure a cikin Maiduguri sai ka ga ana harba bindiga.
Barista Hamza Nuhu Dantani, jagoran fafutukar neman adalci ga iyalan marigayiyar, ya ɗora alhakin ajalin ɗalibar 'yan shekara 14 kan rashin ƙwarewa da gazawar jami'an JTF ƙarƙashin kulawar sojoji.
Wato wannan abun abu ne na baƙin ciki, na alhini, kuma abu ne wadda bai dace ba, kuma abu ne muke Allah wadai da shi, kuma muna kira ga hukumomi, musamman gwamnatin jihar Borno da kuma ƙungiyar sojoji waɗanda ake zargin wannan sojoji Civilian JTF din suna aiki tare da su, wajen tabbatar da bincike na adalci kuma wajen a gurfanar da su inda ya kamata. In ka tuna sati 2 da ya wuce, za ka fahimci akwai wani soja da ake zargin shi da kashe wani bawan Allah a nan birnin Maiduguri, wanda su sojoji suka fito suka ce wannan mutumin ya kawo farmaki ne, ko kuma zan ce ya zo ya ƙwace bindigan ɗan sanda ne, wanda har ya kai ga kisan ɗan sanda, wanda wannan daidai ba ne kuma ba gaskiya ba ne. Ya kamata a ce an san sojojin Najeriya wajen kare hakkin ɗan adam, a kare dukiyoyin al'umma, kuma wajen gaskiya wajen bincike.
International ta buƙaci mahukuntan Najeriya su gudanar da bincike da hukunta waɗanda aka samu da laifi bil haƙƙi daga dakarun Operation Haɗin Kai da na Civilian JTF sun mutum biyar da ake zargi da harbin da ya kashe ɗalibar 'yan shekara 14 ranar 4 ga wata Afrilu.
Kullum ana kama makiyaya suna kawo ƙare-ƙare, suna kusa su yi fara ɗan noma, a zo a yi ƙaransu, a kiro iko su zo su kamo su, a kawo su gendarmerie, a yi ta sin wahala. Kenan shine matsalolin da muke sai gwamnati ya kama muna, ya yi muna maganin wannan, tunda shi ya iya maganin wannan abu. Duk wani mai ƙungiya ko wani abu shi dai kamawa na shi kai.
Yaya girman matsalar rikici ta kasance tsakanin manoma da makiyaya a wannan yanki na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar?
Bara wannan abubuwa nan mun sa fama da shi a cikin ƙasar Bermo, har ma a bakin iyakanmu da Agades duka an samu matsaloli iri wannan wuri da wani makiyaya aka zo an mamaye wuraren su, za a yi gabakin wani wuri da aka ce ma Akadani, inda iyaka Agades ne da ƙasar Maradi. Wannan wuri ma an sa fama da shi sosai da sosai bisa harkar makiyaya da manoma. Kuma wanga lokaci in Allah ya kawo shi, ana kamo makiyaya, ana rigima da su, su suna yan noma su, wasu kuma kafan cikin John Kin Abala. Bara kowa ya san iri rigingimun da an kasa a cikin wani wuri da aka ke Matatis, da aka ɗauko wasu manoma suka zo suka mamaye wani wuri na makiyaya. To an ka dai yi ta rigima har lokacin damanan na hamma aka turo wani delegation daga Yamai suka zo tare da wakilin minister ɗin makiyaya, sa'annan an ka sasanta. To yanzu kuma ka ga lokaci ne da shike a gwada nan da wata guda damana tana fara sab.
Matsayin ku na shugabannin ƙungiyoyin makiyaya, wani irin taimako kuke kawa kan wannan lamari kafin ku nemi gwamnati da ta yi wani abu a kai?
To shi ne muke son mu yi waye kai bisa kuma mu yi roƙo ga gwamnati, tunda gwamnati ne mai adalci wanga kuma wanda ke aiki da gaskiya, ya tsaya ma makiyaya bisa harakokinsu na kiwo. Bai kamata ba mutum wurin shi inda yake takama a yi ta bashi wahala, a yi ta gwagwarmaya. Kenan duka dai abin da sa kiwo, gwamnati ya tsaya ya gaya ma kowa gaskiya, tunda shi ke da ikon yi wannan abu. Wani talaka shi dai faɗi na shi kai.
Kwaini Maje kenan, wakilin haɗakar ƙungiyoyin makiyaya a yankin Bermo na jihar Katsinar Maraɗi a jamhuriyar Nijar.